Da ɗaukaka wadda ya raya mu wannan yini na ganin cikan Najeriya shekara 61. Ga wanda suka dubi kafafen labarai za su ga bukukuwa da aka yi wanda shugaban ƙasa yana wajen da manya-manyan shugabanni daga cikin wato ainihin wazirori na ƙasa da manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan malamai da manya-manyan sojoji da dukkan abin da ka cewa babba ne a ƙasar nan sun taru domin yin bikin kasancewar Najeriya shekaran ta 61 a yau. Wannan abin farin ciki ne. Kuma wannan gaba ce ta tarihi. Gaba ce ta tarihi. Wasu sun halarci abin suna raye suna ƙanana, wasu sun halarci abin suna da wayonsu, wasu ma ba a haife su ba kamar irinmu. Amma Najeriya yau shekaran ta 61 bayan samun 'yancin kai daga 'yan mulkin mallaka na Turawan Burtaniya. To tun da yau ranar tarihi ne, to ya kamata a ɗan koma baya kaɗan, kar musulmi ya rasa tarihinsa. Gabanin zuwan Bature, idan ka ɗauko shekara 300 baya, ƙasar Hausa ƙasa ce ta addinin Musulunci. Kuma Musulunci ba baƙo ba ne a arewacin ƙasar nan da ɓangarori irin su Chad, Kamaru da muka haɗu da Nijar, domin lokacin babu Najeriya. Babu Najeriya, amma akwai mamalik, ƙasashe daban-daban da ƙarfinsu da jagorancinsu. Borno, shigan Musulunci Borno ya fi shekara 1300. Saboda haka addinin Musulunci a Najeriya, ba a Najeriya a yau ba, a shashin da ake cewa Najeriya ba sabon al'amari ba ne. Bai haɗuwa da zuwan Bature ko ɗaya. Bai haɗuwa ko ɗaya. Lokacin da Bature ya zo, kuma gabanin ya zo, kamar yadda an ɓaci shekara 300 baya, sarakunan Hausa, wadda wasunsu musulmai ne, wasunsu maguzawa ne, suka dinga gallaza wa mutane talakawa, aka dinga ɗora wa mutane haraji, aka dinga amfani na zina da matan mutane, aka dinga bautar da jama'a. Mulki ya zamanto irin ta Fir'auna. Duk da ana musuluncin yadda aka ga dama. Allah ta da Usman dan Fodiyo, wanda ya dinga karantarwa tun yana shekara 20. Yana karantarwa, yana karantarwa, yana sanar da mutane addini, ba don suna kafirai ba wasunsu. A don abin ya gurɓata, sarakuna sun karkata ila duniya, sun bar addini mafi yawancinsu. Allah ya bashi nasara, yana yi labari ne mai tsawon gaske. Allah cikin ikonsa da yardansa a shekara ta 1804 aka tabbatar da shari'a Musulunci. Mafi yawancin littafan tarihi idan karanta, wannan shine shekarar da shari'a ta tabbata a mafi yawancin abin da ake cewa Najeriya a yanzu, musamman arewacin Najeriya. Domin shari'ar Musulunci a lokacin ya kai har Ilori, wannan da tuta, ba wai ya kai Ilori ba ne, a'a, da ɗan mutum kaɗan, a'a, da tuta. Shi sa tutan Ilori a yau tutan Usman ɗan Fodiyo ne. Gidan sarautan Ilori a yau Fulani ne. Kuma iya sani na lokacin da nake karatu a ɗan gidan ba Fulatani ne, yana kuma Fulatancin, a gidan ana Fulatanci. Amma irin su Oshun, garin da ake cewa Ede, da wani ɓangare na Lagos, duk an yi shari'ar Musulunci a lokacin. Amma ba kamar tuta ba na sarauta irin na Bauchi, irin na Gombe, irin na Adamawa. Wayannan Turawan su ne suka mallake mu, suka yi mulki tun a wannan lokacin. Domin wannan abin ya faru a Burmi ƙarshen yaƙinsu a shekara ta 1903, lokacin khalifa na Musulunci a wuraren da ake cewa Najeriya, musamman arewacin Najeriya da wasu ɓangare na Nijar da Chad kaɗan da Kamaru kaɗan, an tada wannan aiki na shari'a saboda waɗannan miyagun mutane. A shekara ta 1903, daular Musulunci a lokacin tana shekara 100 idan ka auna da kyau. Bature ya so miƙe kafa, ya so miƙe kafa, Tsakanin wannan 1903 ya dinga ja, ya dinga ja, sanda ya kai shekara ta 1914 ya haɗa Najeriya, wanda ake cewa amalgamation. Idan ka auna za ka samu cikakkun shekara 11 bayan ya kifar da daular musulunci, ya haɗa mu haɗi na dole. Shi yasa za ka ji IPOB suna cewa su ba su san ƙasar nan. Ai daman haɗawa aka yi, haɗin gambiza ne, ba haɗi ne na Allah ba. Ba buƙatan wani shege ya ce shi ba yi son ƙasar nan a ce dole sai an zauna da shi, ba buƙata. Rauni ne, domin tun farkon asali cutan mu aka yi, aka tabbatar da ƙasa, aka haɗa ta a ƙarfi da yaji, aka gwamatsa addininta, aka gwamatsa al'adunta, aka ce a tafi a Najeriya. Aka dinga tafiya, aka dinga tafiya har yau. Kafin nan shine aka samu 'yancin kai a shekara ta 1960. To wannan ci gaban da aka samu na gine-gine, hanyoyi, lantarki, salula, asibitoci, makaranti, waye, duk ci gaba ne na addinin na duniya. Ci gaba ne na duniya, saboda shi bature daman bai san lahira ba. Wannan ci gaban da kaji ana ta maimaita mana ci gaba ne na duniya. Mutane su hankalta, babu ruwan Allah da wannan. Don ba a yi lantarki ba, don ba a yi hanya ba, don ba a yi asibiti ba, Allah ta'ala ba zai tambaye ka ba. Zai tambaye ka aƙidar musulunci. Wannan baya nuna cewa musulunci baya son ci gaba. Musulunci shi fi kowa son ci gaba. Duk ɓarnar da ake yi, musulunci ana so ya ci gaba. Shi sa annabawa gabaki ɗaya, duk da ɓarnan da mutane suke yi, suna son ci gaban ƙasansu. Ba ci gaban sallah kaɗai ba, a'a, ci gaban siyasa, ci gaban tattalin arziki, ci gaban zaman lafiya. Shi yasa ayoyin da muka ji da yawa a cikin Alƙur'ani, Annabi Ibrahim, uba ga annabawa gaba ɗaya, ya yi addu'o'i manya-manya a cikin Suratu Ibrahim. Ya ce, ya Ubangiji, wannan ƙasan ka sa ta aminta, a samu aminci. Yanzu a Najeriya ba ka zuwa Kaduna sai cikin tsoro da rana a mota. Ya ce aminci, domin shi ne abu na farko. Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha balada amina. Sa'annan yayi bayanai masu yawa, daga ciki ayi sallah, daga ciki a taimaka ma juna, daga ciki. Sa'annan ya zo ya ce to kuma Allah ya azurta su da kayan marmari da kayan gona, saboda duk aminci idan akwai yunwa to amincin za ta kau. Warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun. Agriculture shi yana kawo zaman lafiya. Duk da barnan da mutanensa suke yi, yana son kasan, yana masu addu'a. Shi sa duk da barnan da ake a Najeriya, dole ɗin Najeriya ya so Najeriya, musamman musulmi. Ko babu inda zai je ya tsaya a buga da shi, ya ce ba daidai ba ne, duk inda yake ce ba daidai ba ne, babu abin da za a yi maka. Mafi girma a rasa ka da ranka, daman za ka tafi ai wasu masu riga ka. Babu inda musulmi zai je, amma abin takaici sai ka samu barnan yawanci da musulmi ake yi. Wannan shine abin takaici. Yaya wanda ba musulmi ba zai ji wannan bayani ya ɗauka da muhimmanci bayan maɓarnata ga sunan ko'ina a cikinmu? Ya ba. Baka da dalili da kin Najeriya, ko baka da dalili na tsaya kai aiki wa Najeriya da duk wannan tarihin da muka bayar, domin kai za a tambaye ka wani gudumawa ka bayar a Najeriya lokacin da barna ta yawa, lokacin da babu sukuni, ba gudu za ka yi ba, ba shuru za ka yi ba, gudumawa in kana ofis duk bala'in da za a yi ka ce fayil ba zai wuce ba da barna, kowa ya turo shi ba zai wuce ba. A kasuwa ka tsaya ko ana barna ka ce a'a, kai a teburinka ba za a barna ba. Idan kana malanta ka gaya wa mutane gaskiya, babu abin da za a yi maka, babu shi. Duk abin da aka maka dama an rubuta maka shi, to an daɗe. Da muna haka da mun gyara ƙasar nan, domin ƙasar nan Allah ya mata arziki, ya mata albarka, ya mata komai, sai dai shaiɗanun mabiya da shaiɗanun shugabanni da ɓeraye su suka hana Najeriya wucewa gudu. Annabi Muhammad sallallahu yana Madina yana addu'a, yana cewa ya Ubangiji, ka fuskantar da alƙiblan al'umma gaba ɗaya maka. Yana Madina ana kallon Kudus wajen sallah.
Ya dinga addu'a, yana daga hannu yana gaya wa Allah, yana daga hannu yana gaya wa Allah. Allah ta'ala ce mun ganka, qad nara taqalluba wajhaka fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu fuskantar da kai inda kake so maka. Shi yasa yau dukkanmu, duk mai sallah a duniya sai ya kalli Makka. Idan ka juya maka ba baka da sallah. Addu'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi cewa a fuskanci garin shi, a bar kallon Kudus. Kuma a lokacin da ya wannan addu'a akwai gumaka a cikin Ka'aba wanda muke kallo, amma tsananin son Maka saka babu dalilin da ɗan Najeriya ba zai so Najeriya ba, babu shi. Kana musulmi, ka tsaya a buga da kai, ka gaya wa mutane gaskiya, kuma ka tsaya akan gaskiya, ba abin da zai faru. Wallahi duk wanda yake gaskiya, idan mutum 1000 suna gaban ka ba su da gaskiya, Allah zai baka kuzari, zai baka ƙarfi, zai baka kwarjini, zai baka haiba na a jikinsu duk suna ji cewa ba su da gaskiya, kai ne kaɗai mai gaskiya. Idan ba mu samu wa'annan jaruman ba, to ba za a gyara Najeriya ba. Najeriya ba za ta gyaru ba. Kuma kowa yana da abin da zai bayar gudunmawa, kowa. Yanzu an zama barayi, ka ga shugabanni manya-manyan masu manyan matsayi, amma su ma karɓar rashawa suke yi. Ka je ka bincika, ka ji rashawa manya-manya daga manyan mutane, a zauna a yi deal don a kashe ƙasar nan. Sannan a fito ma babbar riga ana cewa wai Najeriya ana kidnapper, ana wa. Ai dole a yi barna, tunda barna ta samu asali. Ba ka da wani gyaran da za ka yi. Matuƙar daman kana da shugabannin da ba su da alƙibla, to ka shiga uku. Amma wannan ba dalili ba ne na a kasa ba da gudunmawa. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu son wannan ƙasa. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda Allah zai amfani da su wajen gyare-gyaren wannan ƙasa. Allah ka taimake mu, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa.